Kazalika muka zo muka yi magana kan maganan takalmi, suka ta jujjuyawa. Ni na riga na san akwai inda ake so a kai akan takalmin nan. Kuma wallahi tallahi sai gashi, wato Allah madaukakin sarki alhakimu ne. Ka san Allah baya bai kasancewa wani abu ya gudana wanda Allah madaukakin sarki bai ɓoye hikimarsa a cikin haka ba. Sai dai Allah baya fayyace addininsa wa al'umma dole sai ta sanadin wani. Wallahi maganan takalmin nan na faɗe shi a nan ne, wallahi kawai batu ne, karatu ne biyo kansa. Muka yi muka wuce. Sai gashi ashe abu ya bankama, ya zamo ma wani abu da kwana 3 ni ban sani ba. To amma ka san ni wani tunani nake yi? Tunani na akan abin shine na san ni ba san ba takalmin manzon Allah suke hari ba. Akwai target. To bari in haska muku target ɗin ku gani. Takalmin Shehu Tijjani. Wallahi takalmin Shehu Tijjani har sun fara fitowa da shi. An fara magana akai, in kuka yadda wancan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din yafi kowa, ba aya ba hadisi, to wannan wajen za a zo. Barin sa muku ku gani. Jikan Shehu Tijjani ne ya zo da takalmin. Ake mene? Ake kiss din takalmin, ana dagawa ana Allahu akbar. To nan ake so a zo, ba wani waje ba. Iyakanta kenan inda suke so su je kenan. Saboda ka san su kaman Yahudawa suke, ba yanda za a yi dan Tijjaniya ya maka abu haka babu manufa wara a zalika. Yawa. Saboda haka shi yasa ire-iren mu ba za su bar mu mu zauna lafiya, saboda su sun riga sun san mun san su. Shine. Bari mu dan haska, ku yi haƙuri, bai wuce minti 2 ba. Bari ku ji. Takalmi ne, bari ku ji. Okay. Ga hoton takalmin nan da yake magana. Ya samu takalmi a gidan shekara 200. Ka gane daga takalmi?
Shehu Tijjani ya sa shi da kafarsa.
Shehu Tijjani ya sa takalmi. Yawa. Saboda haka bautan takalmin ake so yanzu a fara. Yawa. Ka gani? Wannan Shehu Sharubutu ne a zaune nawa na ina na abin nan na Ghana. Kaga takalmin an daga.
Shehu Tijjani ya sa takalmin da kafansa.
Eh, da kafansa. Kaji? Yawa. To duk hayagagan da kage ake yi, wallahi ba kan manzon Allah ba ne. Wallahi ba kan manzon Allah suke yi ba. Nan wajen suke so a zo. Saboda haka yadda nake faɗa muku, addinin mu daban, addinin Tijjaniya daban. Wannan abun haka yake. Mu a addinin mu ba wani maudu'i, ba wani darasi, ba wani karantarwa a jikin takalmi. Yawa. Amma su a addininsu shine asalin mambaƙin inda suke so su zo. Maganan takalmin ba zai yiwu su shigo muku da takalmin Shehu Tijjani ba, ba tare da an makale da nawa ba. Idan aka zo aka tusa muku na manzon Allah wanda ba aya ba hadisi, kuka yadda malaman sunna suka tsorata, duk wanda zai fito yi magana za a masa sharri, a ce ya taɓa janibin manzon Allah, kai karansa dan a wulakanta shi. To sai in kuka tsorata kuka yi shiru, malaman ku suka zamo sun tsorata, kowa na tsoron me zai biyo baya, abin ya shiga jikin mutane sosai, a kauda na manzon Allah sai su shigo da wannan. Shine yawa. To mu ƙaryar ka ta sha ƙarya, na rantse da Allah, ba wani barazana da wani ɗan iska ya isa ya mana shi. Yawa. Dole a bar addinin Annabi Muhammad yadda yake. Wallahi wa in zahabta ila sama'i sabi'a summa tarji, dole ka bar addinin Annabi Muhammad yadda ka same ta, wallahi ka bata haka. Ku ji yan dariƙa da babban baki, wallahi dole ku bar addinin Annabi Muhammad yadda kuka same shi haka da ku bar shi. Ba wani shegen Tijjani da za mu zo mu ɗauki takalminsa, wani abin nan, wani ya zo ya mana magana wani takalmin Shehu Tijjani. Yawa. To nan ake so a zo.
Yawa, ba ƙara ba, ku kai duk abin da za ku kai, ku je ku kai. Yawa, shine. Saboda haka kaji manufan kenan. Shine. Shi yasa manzo Allah ya ce iza zahara fitan wa sakata al-alim fa alaihi la'natullahi. Idan fitina ta bayyana, malami ya hangi bala'in da ke ciki yayi shiru, Allah ya tsine masa albarka. Haka manzo Allah ya faɗa. Yawa, wannan fitinan ni ita na hanga kuma na tara duk abin da za a yi ayi. Yawa, yawa, kaji kenan takalmin manzo Allah bai fi kowa ba, amma takalmin manzo Allah ya fi takalmin kowa. Yawa, saboda me yasa? Saboda ba aya ba hadisi, ba kamu ba, duk abin da zaka yi ka je ka yi. Yawa, wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan wajen dama suke jira, kuma an zo. Yawa, su kauda yanzu takalmin manzo Allah da su aje shi a gefe, sai mu takalmin wa Shehu Tijjani za a kawo. Yawa, yanzu kaga sun gayyato kakan, sun gayyato jikansa ya zo Ghana, ya zo ya daga takalmin yana wa takalmin kiss akan cewa mene? Akan cewa yanzu ba ta takalmin manzon Allah za ku yi ba, kan takalmin wa za ku koma? Shehu Tijjani. Yawa, ya daga takalmin yana yin kiss wai sama da shekara 200 ya samu takalmin. Jikan Shehu Tijjani ne wannan farin balarabin. Eh, jikansa ne. To mu ba za ka kama wannan cikin addinin mu ba. Eh, a baka isa ba wallahi tallahi. Yawa, ku je ku yi addinin ku, addinin ku daban namu daban. Yawa, ku je ku riki takalmin shehun ku, ku ci gaba da ci. Yawa, shine. Amma ba wanda ya isa ya zo ya cusa mana wani maganan takalmi a cikin addinin mu. Wallahi babu shi. Yawa, babu shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan dama nake so shine matakin farko. To kaga irin waɗannan mutanen su ne Allah madaukakin sarki ke faɗa. Kaifa yahdillahu qauman, sai yaya da ayi dan Allah madaukakin sarki ya shiri irin waɗannan mutanen. Kafaru ba'da imanihim, sun riga san kafirce bayan imaninsu, sun san cewa abin da suke kai ba daidai ba ne, kuma kai sun san manufanka. Yawa, amma mene? Amma son zuciyarsu za su bi. Yawa, son zuciyarsu za su bi. Allah madaukakin sarki ya ce wa shahidu annar rasula haqqun, sun san manzon Allah gaskiya ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wallahi sun san, su da kansu sun san akan maganar takalmi ba aya ba hadisi. Wallahi sun sani sarai, wallahi sun sani. A waja'ahumul bayyinat, Allah ya ce bayan gaskiya ta zo musu a bayyane. Yanzu kai ya rage naka, ka gare ga inda ake so a je nan, ga inda ake so a je. Yawa, yanzu sun fara haska takalmin Shehu Tijjani. Yanzu za su mene? Ba sun ga jahilai sun karɓa ba? Jahilai sun koma suna zagin mu akan cewa wai an taba janibin annabi saboda ƙarya da munafurci. To yanzu za su shigo da abin da suke so. Yawa, sun haɗa ku faɗa da jahilai, to za su shigo da mene? Asalin inda suke so su je shine mene? Takalmin Shehu Tijjani. Kuma gashi nan an zo da shi gana an ɗaga. Yawa, shine Allah ya shiryar da mu. To shine wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah baya shirya da mutane wanda suke azzalumai. Sai Allah ya ce ulaika jazaohum anna alaihim la'natallah wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wayannan su ne wayanda wato ainihin sakamakon su, Allah ya ce sakamakon su shine la'ana. Wallahi duk wanda ya san gaskiya ya ɓoye, Allah ya tsine masa. Wallahi ka san gaskiyar abin yadda yake, wallahi ka ki faɗan yadda gaskiyan yake, wallahi Allah ya tsine ma. Ulaika alaihim la'natullah, Allah ya tsine ma, wal mala'ika, haka mala'iku da su tsine maka, wan nasi ajma'ina, haka sauran mutane gaba ɗaya. Yawa, mutanen kirki ranka takab da su tsine ma. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sai Allah ya ce khalidina fiha. Na'am, khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'adab wa la hum
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa khalidina fiha, idan sun shiga wuta irin wayannan dawwama suke yi a cikinta, la yukhaffafu anhumul azab, Allah baya jinkirta musu azaba, ba sa samun sauƙi, wala hum yunzarun, kuma sannan ba wani sassauci da Allah madaukakin sarki yake yi musu. A'a, ba sassauci a ciki. Wayanda suka mutu kafirai kenan, kaman wanda yayi ridda yana da wannan hukunci. Amma musulmi wanda aka rude shi da takalmin Shehu Tijjani, aka fake da takalmin manzon Allah, idan ya ji wa'azi ya kai masa, ya ki ya gane gaskiya ya ɗauka, to babu shakka ƙarshen sa ba za ta yi kyau ba.
Amma idan ya mutu bisa kuskure yana ganin a'a, shi fahimtarsa ne, iya abin da ya zo masa kenan, to wannan lamarinsa na wajen Allah. Saboda musulmi baya dawwama a wuta. Amma duk wanda ya mutu yana kafiri, Kirista, ba yadda za a iya shiga aljanna sai ya musulunta. Wannan haka abin yake. Duk wanda ka gan shi a aljanna musulmi ne, ba wanda zai je aljanna sai musulmi. Wannan kenan. Saboda haka samun tiketinka na farko na tafiya gidan aljanna shine kawai gari ka zama musulmi tukunna. So sauran az-zunub wal ma'asi, Allah madaukakin sarki yana iya sa mutum a wuta daga baya fito da shi. Amma in kaga mutum ya je aljanna, to babu shakka sai ya kasance mutumin musulmi ne. Wannan shine kaida na farko. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai Allah ya ce innal ladina tabu.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا
Na'am.
فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce illal ladina tabu. Allah madaukakin sarki yake cewa illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan haka, wa aslahu, kuma suka gyara ayyukansu, fa inna Allaha ghafurur rahim. To babu shakka wa'annan Allah madaukakin sarki yana gafarta musu. Shine Imam al-Baydawi da Imam al-Qurtubi suke cewa abwabu taubati maftuha, shi kofan tuba a buɗe yake. Allah madaukakin sarki ya sanya kofan tubansa a buɗe yake. Shi yasa ya ce la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah ya ce kada ku yanke tsammani daga wajen Allah madaukakin sarki, Allah mai gafara ne, Allah kuma na karɓan tuba. To saboda haka illal ladina tabu, wa'anda suka tuba, min ba'di dhalika, bayan haka, wa aslahu, suka gyara aikin su, fa inna Allaha ghafurur rahim. Babu shakka Allah gafurun mai gafara ne, rahimun kuma mai rahama ne. So saboda haka wanda suka tuban nan, Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansu, kamar yadda wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke fada, yake cewa lillahi ashaddu farahan bi taubati ahadukum min dallatihi idza wajadaha. Allah na farin ciki da ɗayanku idan yayi aikin zunubi ya tuba fiye da wato ainihin farin cikin da wanda abinsa ya bata yayi, yana cikin bakin ciki, kawai sai aka dawo masa da abin. To Allah madaukakin sarki na wannan, na farin ciki da wannan. Shi yasa Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗayan ku ya ku mu'minai, Allah madaukakin sarki sai ya sa ku cikin masu samun rabo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu a cikin Majmu'u Fatawa a mujalladi na 7 yana faɗa, yana cewa uqubatu zunubi nuzulun anil abdi bi asharati asbab. Shi wato ainihin uquba ta zunubi takan sauka wa ɗan adam ne akan wasu sababba guda 10. Idan har mutum yana laifi, to wajibi ne nisanci wannan abubuwa guda 10. In ba haka ba, to akwai azaba za ta iya zuwa wansa. Abu na farko akwai at-tauba. Ka tuba idan kana aiki. Duk abin da ka san kana yi wanda yake ba mai kyau ba, ka yi ƙoƙari ka tuba. Sheikhul Islam ya ce abu na farko tuba, wa huwa muttafaqun alaihi bainal muslimin. Akwai ittifaki tsakanin musulmai gaba ɗaya akan cewa idan mutum yayi wani aiki mummuna ya tuba, to Allah madaukakin sarki ana sa ran matukan yayi tuba taubatan nasuha Allah zai karɓa. Ya alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Idan ka tuba tuba mai kyau, to Allah madaukakin sarki zai yafe maka. Malami ahlari yake cewa annadamu ala ma fataku wa niyyatu alla yauda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Wannan kenan. Sai ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wannan matakin farko kenan. Saboda haka tuba na da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarka da al'amuran da kake gudanarwa. Abu na biyu akwai al-istighfar. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce akwai al-istighfar, ana buƙatan duk aikin da kake ka dinga yawan istighfari. Ya tabbata a cikin sahihain, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada, yake cewa idza aznaba abdun zamban, idan bawa yayi wani laifi na zunubi, fa qala, sai ce ay rabb, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, aznabtu zamban faghfir li, ya Allah na yi laifi ka gafarta min. Fa qala, yakan ce Allah madaukakin sarki kan ce alima abdi anna lahu rabban, lalle bawa na ya fahimci cewa na da Allah ya gafiru zunuba, wanda yake gafarta zunubai, wa ya akhudhu bihi, kuma zai iya kama shi. Sai Allah ya ce masa kar gafartu li abdi, babu shakka na gafarta wa bawana. Saboda haka kar ka zauna baka istighfari, ka dinga yawan istighfari da neman tuba akan abin da kake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na fada, yana cewa hadisin da Imam Ibn Majah ya rawaito, yana cewa law lam taznibu, wato.